Ne ma a babin azumi aka ce wa atimmu siyama ila layl, ba a ce ila maghrib ba. Saboda haka shigan duhun dare kuma shine rana ta ɓace a sashin da kake, rana ta ɓace a sashin da kake, ba ƙursi shams ya ɓace daga ganin idonka ba. Idan gudan rana ya ɓace daga ganin idonka amma ranan tana nan a sashi, to lalle lokaci bai. Har waɗannan nake baku misalin shi da a wannan lokaci namu da ake dogon gini, kaga gini mai hawa 100, to da za mu kaddara akwai dogon gini hawa 30 masala, sai ya zama na hawan ƙasa rana ta faɗa wurinsu, amma wanda suke hawa na 30 suna ganin rana. To muna tambaya, na sama da suke ganin rana za su iya shan ruwa? Amsa a'a. To na ƙasa da ba su ga rana ba za su iya sha? Shi ma amsa a'a ne. In ko haka ce mana na ƙasa baya ganin rana saboda haka ya sha ruwa, tunda na sama ko sai ranarsa ta faɗa, alhali duk suna wuri ɗaya ne. Sai mu ce maka to lalle wannan zai zama da rikici dangane da al'amuran faɗuwar rana. Saboda haka ba faɗuwar rana gudan rana ya ɓace daga idonka shine lokacin magariba ba, faɗuwanta daga sashen da kake. Kuma ana sanin faɗuwansa daga sashen ne ya zuwa gushewan abin da ake kira humratul mashriqiyya, jajatan gabas. In rana ta faɗa ta yamma to tana barin ja a gabas, ba jan yamma ba. Jan yamma shi ake ce mashabaki, shi in ya ɓace lokacin isha ke, to jan gabas muke cewa humratul mashriqiyya, jajatan gabas. In rana ta faɗa zaka ka dubi gabas, sama a gabas zaka ga haske. To in wannan hasken matukan yana nan, tana nan a sashi ko da baka ganin ta. To in jajatan gabas ya ɓace, to rana ta bar sashen, yanzu lokacin magariba yayi. Kazalika lokacin azumi ya lokacin shine gasar illail kenan, duhun dare yanzu ya shiga kenan, yanzu ba sauran hasken rana a area. Tsakanin faɗuwan ƙursu shams da ɓacewan jajatan gabas duka duka daga minti 5 ne zuwa 10, ba daɗewa yake. Amma wasu an sawara musu cewa da zarar sun ƙursu shams ya ɓace sai su sha ruwa, saboda sukan sha ruwa lokaci bai ba. Saboda faɗin Allah ta'ala ya wa'ati musiyama ila layl, ba ila al-maghrib ba, ila layl, ma'ana layl kuma ga sakin layl. Wannan ittifaqan yana magana kan magriba ne, amma ba a ce maghribin shams ba, ga sakin layl Allah ya ce, ko ba lura ba, ga sakin layl. Na'am, ga sakin layl nan yana shiga ne sanadiyan faduwar rana, saboda hasken rana ne yake sa ko ta faɗa kake ganin yanayi da ɗan haske, saboda tana nan. Idan ta ɓace a shiyan to duhu zai fara shigowa. To ga sakin laili kenan, lokacin magariba kenan. To da ranar lokacin magariba yayi kuma zai zama lokaci mutassi da magariba. To yaushe ne lokacin da yake zama ƙarshen lokacin magariba da isha? Wasu na cewa kafin alfijir yake, amma suna cewa a rabin dare ne, ganin cewa za mu karanta cewa ko wani sallah ɗin ko da yake ba ta zama wajibi a haƙƙin kowa ba, amma ita ma sallah ce ma'abuciyar lokaci. Saboda haka tsakiyar dare shi ma in ka daidaita lokacin faɗuwar rana da lokacin ketowar alfijir ka ɗauki rabi, to rabin shi ne tsakiyar dare. Abin da ya shiga kamar yadda ake zawali, abin ya shiga ɗaya ɓangaren ya shiga rabin dare na ƙarshe, abin da ya zo na farkon ya zama rabin dare na farko. To saboda haka ana cewa lokaci mutasi da magarba shine wannan faɗuwar rana na haƙiƙa na shari'a, shine ɓacewan jajasan gabas, shigan gasakin laili kenan. To lokacin magarba kenan mutasi da ita. Lokacin mutasi da isha kuma wanda ba za a sallaci wata sallah ba sai ita, shine kafin tsakiyar dare gwargwadon a sallace shi. To tsakanin wa'annan biyu to lokaci ne wanda suka magarba da isha suka tarayya. Saboda haka da zaran an magarba za a yi yin isha, ko ba lura ba, har ya zuwa rabin dare. To bayan rabin dare an shiga lokacin wata sallan wanda za mu karanta wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak.